Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin na Abuja a Yau, shirin da yake zuwa muku a rana mai kamar ta yau kuma a daidai wannan lokaci daga nan Kaftan Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin da yake duba batutuwa da suka shafi birnin tarayya Abuja da kewayenta. Kuma shirin yakan gayyaci bako domin shigowa a tattauna da shi game da maudu'i da shirin zai ainihin mai da hankali a kai. To a yau ma dai kamar kullum, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad wanda zan jagoranci shirin na yau, da fatan za ku bi mu sau da kafa domin ganin yadda shirin zai kayata daga farkonsa har ƙarshe. To a yau shirin namun zai dubi ne ya mai da hankali game da batun nan, ko mu ce kuduri na shi ministan birnin tarayya Abuja ya yi na dakatar da ko haramta aikace-aikace na babura masu kafa huɗu, wato keke napep kenan, a wasu yankuna na birnin tarayya Abuja. Kuma a zauren namun muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, wadda ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa a mazaunin birnin tarayya Abuja, wadda ba bako ba ne a cikin shirye-shiryenmu na wannan kafa. Honorable, barka da zuwa.
Barka da Abubakar.
To kamar yadda na shaida wa masu kallon mu, za mu yi dubi game da haramcin aikace-aikacen keke napep a birnin tarayya Abuja da shi minista ya ƙudiri aniyar yi. A kusan za mu iya cewa inda shi ministan ainihin ya faɗi batutuwa makamancin wannan, to hakan ganin lalle sun tabbata yana aikatawa, musamman abin da ya shafi irin haka. Shin ya kake ganin tasirin da wannan abu zai yi idan aka ce an hana aikace-aikace na su waɗannan keke napep a wasu yankuna? Ma za ka ga babu wato ababen hawan da za su shiga wasu lunguna, dole sai da irin su waɗannan 'yan keke napep ɗin. Me kake gani hakan zai haifar?
To, salamu alaikum. Wato na so a ce shi chairman na 'yan keke napep ya samu zuwa, saboda abubuwa da yawa sun sha faruwa a baya. Lokacin da ake yin okada a cikin ƙwaryar birnin tarayya Abuja, aka rinka samun hatsarurruka da yawa. Sai ka je asibiti ka ga asibiti a cike da mutanen da suka ji ciwo, da mutanen da suka ji rauni, da mutanen da suka kakkarye, wadda ba za a iya ma kai su wani a yi a tafiyar da su zuwa wani asibitin kashi da wannan. Su hatsarin ya zo ya yawa. In ka je police station, za ka ga yawancin babura da motocin da suka yi hatsari, rigingimunsu ne kawai, cases ɗinsu ne ya fi yawa a police station. In ka je asibiti, su ma can ma patient hatsarin da babura da motoci ne, can ma za ka je ka tadda sun yawa. Ka gane yayi. So a wannan lokacin ministoci da dama suka ba da shawarwari cewa da jami'an tsaro cewa ya kamata a rage, a hana yin shi a caɓa babur a cikin ƙwaryar birnin tarayya Abuja, su koma satellite town, wato gefe-gefen gari. Kaji dalilin da ya sa su aka wannan ɗinsu. To a wannan lokacin akwai gwamnati ta ƙirƙiro da wani program da ake kira NAPEP. Shi NAPEP an yi shi ne don a rage, a cire mutane daga cikin talauci, a sama musu sana'a, su ma su samu abin yi, a samu zaman lafiya, a samu sauƙin tafiye-tafiye da zirga-zirga na cikin birnin tarayya Abuja. So gwamnati ce ta raba waɗannan keke napep ɗin, ka gane? Ita ta kawo su kuma ita ta raba su, ka gane? So shi keke napep sai ya ɗauke yawan hatsari, ya ɗauke Yawan cases a police station.
Da kuma asibitoci.
Da asibitoci. Kaga ya sauwaƙe wannan kawo keke napep. Kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ƙwarai, tunda ma shi misali bai zai gudu kamar yadda shi.
Yawa, kuma ba zai shiga ma wurin da zai yi hatsari ko wannan batun da kafa uku gare shi, kuma ba mai gudu ba ne da zai iya ma kawo hatsari, ka gane ai.
Sosai.
Wannan kenan. So akwai lokacin da nake yin campaign na lokacin mun tsaya takara da ni da Honorable Bitrus Kura, yana takarar chairman na Abuja Municipal Area Council, kuma ni ne mataimakin shi da muka yi takara tare. A wannan lokacin an kakkama 'yan keke napep da yawa. So duk wurin da muka je yin kamfen, sai ka ga korafin ya yi yawa akan 'yan keke da aka kama. Har suka zo suka yi ƙungiya da list ɗin sunayen mutanensu da kekunansu da membobin kekunansu da aka kakkama aka je aka ajiye a VIO, ka gane yayi.
Jami'an tsaro.
So na ce babu damuwa, za mu taimaka muku. Dama mu shi yasa muke ƙasan hukuma, ka gane ai. Ƙasa da hukuma shine kamar local government, wato ƙaramar hukuma wadda take kusa Da talakawa.
Ƙaramar hukuma. da talakawa.
So za mu bi kadun
Ƙorafe-ƙorafen.
wannan kekunan naku. So na ɗaukan makaina, na bi, na bi, na bi, na bi, na bi, har muka kai wani matsaya. To amma babban abin da ya fi wannan, na samu dai wasu an saka musu kekunansu A lokacin.
a lokacin.
Wasu kuma ba a samu saka musu kekunansu ba har aka yi zaɓe, ka gane ai. To kuma da yake ba mu samu nasara ba, so su ma 'yan keken ba su sake dawowa wurinmu ba, sai suka koma wurin Waɗanda suka samu nasara.
waɗanda suka samu nasara.
Kuma waɗanda suka samu nasaran su suka jawo aka kama kekunan nasu. Ka gane ai. Abinda na yi discover, na fahimta, ka gane ai, shi shugaban VIO na wannan lokacin, mun yi magana da shi, yake ce mini, "Gajo, ba na so ka sa kanka a cikin wannan maganar saboda maganar tana da ƙarfi."
Ka gane,
Na ce, "Ban gane tana da ƙarfi ba, me ƙarfinta?" Ya ce, "Mutanen nan ba wai muna so mu hana su yin sana'a ba ne ko ba ma so su rayu ko wani abu. A'a, akwai waɗansu ɗabi'unsu da suke gudanarwa a kan hanya wadda ya saba ma dokoki da yawa." Yi min bayani sosai, ka gane ai. A cikin bayanin da ya yi min cewa ɗan keke ya je ya goge motar ɗaya daga cikin ministocin Abuja.
To.
Ka gane ai.
Shi ne ya sa magana ta zama babba.
Eh, shi kuma ministan ba wai ya yi amfani da official car ɗin shi ba ne, ba motar gwamnati ba ce, motar shi ne, kuma shi kaɗai ne a cikin motar, yana tuka kanshi.
A lokacin.
A lokacin. Kasa wannan lokacin ministoci sukan, in sun tashi daga ofis, sukan bar motocin gwamnati su rinka hawa nasu motocin, ka gane ai, su rinka zagaye gari su ga abin da yake faruwa a gari.
Eh. Su shiga nasu. Eh.
Unfortunately, shi wannan ministan yana tuka kanshi. Daidai ta wajen First CID akwai traffic light nan Area 10. Ya In fact, ya yi beating traffic ne.
Ya ma karya doka.
Ya ma karya doka, sai ya goge mishi mota.
To,
Ka gane ai? So ya yi shi kuma ɗan keken sai rinka zagin shi, sai ya saukar da gilashin shi, ya dinga zagin shi, ya dinga kunduma mishi ashar kundin kundin.
To, Shi bai san waye ba.
Ka gane ai? So a wannan lokacin da yake kusa da Force CID ne, akwai 'yan sanda a kusa da wurin. Shi kuma baya so ya exposing kanshi, baya so ya nuna kanshi cewa minista ne, a ministan Abuja ne.
Ya nuna.
Ka gane ai? Kasa akwai babban minista, akwai ƙaramin minista.
Akwai ƙarami.
To yawanci babban suka sani, ba su cika sanin ƙaramin ba. Ka gane ai?
Ƙwarai da gaske.
Ehe. So sai ya yi waya, 'yan sanda suka zo suka, so duk ɗan keken da ya biyo ta wannan wurin ramin duk an kama su.
Gaskiya, eh.
Ka gane yayi? So da ya je ofis washe gari, sai ya ba da umarnin cewa a hana 'yan keke shiga cikin birnin tarayya, kuma duk ɗan keken da aka gani a kama.
Wannan shine dalilin da ya sa aka yi kamu.
Doka ta farko kenan. Ka gane yayi? Ana nan ana tafiya, aka dawo aka ce to su rinka su koma bayan gari su ma kamar na 'yan acaɓa.
Eh, haka.
Ka gane yayi? Su ma aka mai da su bayan gari. To a bayan garin nan, ka san yadda ƙasar take da kuma yadda farashi yake ta hawa, kuma da ƙarancin sufuri a birnin tarayya Abuja.
Sosai.
Kaga da akwai bus bus da suke shigowa cikin birnin tarayya Abuja, kamar daga Wuse Market za ka iya ka samu har ya suke ce mishi, har Asokoro, za ka iya ka samu har Garki, za ka iya ka samu har Wuse, har Nicon Junction, Maitama, da duk akwai buses. Ka gane yayi?
Babu.
Aka zo su ma aka hana su, aka ce dole sai painted taxi, sai taxi mai fentin kore da fari. Ka gane yayi? Aka zo aka kawo waɗansu motoci daga Ingila, ƙera Ingila, aka saka su akan hanya. Sa'an nan kuma akwai 'yan kabu-kabu waɗanda su ba fenti gare su ba, ba wannan su kuma su suna ɗaukan fasinja.
Fasinja, eh.
Ka gane yayi? Kamar yanzu kai kana da mota, za ka iya kana ɗaukan fasinja, kana drop.
Ɗaukan fasinja.
To su ma aka zo aka kawo waɗansu wannan da aka yi Occupy Nigeria, shine aka kawo waɗannan buses nan da aka ƙaro buses, don da mass transit ne.
Eh.
So yanzu sai aka kawo waɗannan jajayen motocin.
Lokaci na lokacin El-Rufai.
El-Rufai wannan. So bayan Occupy Nigeria sai aka hana, sai aka sake ƙaro waɗansu motocin saboda palliative na ƙara subsidy, na cire subsidy.
Tallafi.
Ka gane ai? Duk da abin bai samu nasara ba, amma motocin ga suna har yanzu suna wannan sufurin. To misali yanzu kaga da Asokoro a wannan lokacin babu irin su Kuzafe. Duk lokacin ba tana ba yi an yi creating, an ƙirƙiro ta, amma ba a gina ta ba. Ka gane, irin su Maitama Aleru, irin su wannan da suke can bayan gari har ta wajen Abatuwan nan. Sannan in ka shiga hanyar nan wacce daga bayan Asokoro wadda za ta kai ka har su Kurudu da ina ne ina ne, ka gane yayi? So duka waɗannan hanyoyi ne da suke linking da cikin ƙwaryar Abuja. Ka gane ai? So Idan suka yanzu misali kamar idan za ka ɗauki drop, za ka ɗauki tasi ta ɗauke ka daga wannan wurin ta kawo ka cikin Asokoro, sai ka biya kusan 1,500. Ka gane ai? To amma ga mai ƙaramin ƙarfi, kaga idan ya shiga keke, 150, 200, An kai shi.
An kai shi.
Ka gane ai? So wannan shine hikimar. Ka gane ai? Kamar daga Area 1 zuwa Area 10, ka gane ai, Area 2 da sauransu, su Garki da dai sauransu, duka wannan shi ake kira short transit. Ka gane ai? Wadda za ka je ka yi harkokinka. Idan ka je ta ɓangaren Utako, ka gane ai, har zuwa Jabi, kaga wannan wurin ma su ma keke har Karmo, ka gane ai, irin su Idu, su ina ne, duka wurare ne wadda marasa ƙarfi suke zama. Ka gane ai? So kuma tafiye-tafiye yana ɗaya daga cikin abin da yake cin kuɗi a yanzu a Najeriya. Ka gane, duk yadda ka yi sai ka kashe. So waɗannan kekunan su ne kamar palliative na talaka.
Kwarai kuwa da gaske.
Ka gane ai?
Tunda su fi sauƙi.
Eh, to unfortunately ba sa kan manyan hanyoyi, a cikin ƙananan hanyoyi suke. To buɗe Guzape da ta zama gari yanzu, ka gane ai, shi ya sa yanzu yawan kuma bayan Guzafan, na gaya maka akwai ƙauyuka ƙauyuka da yawa a bayan Guzafan. Ka gane ai? So mutane da yawa waɗanda suke aiki a irin su Asokoro, AYA, da waɗanda suke gadi, wanki da guga da sauransu da suke zama a cikin Asokoro, ka gane ai, a waɗannan ƙauyukan suke zama. So wannan keken Shi ne a wannan ɗin jigilansu.
Su za su dinga jigila.
Ka gane ai? To amma abun dubawa shine tun da minista ya fito har ya faɗi Asokoro da ina ne?
Maitama.
Da Maitama. Ka gane ai? So kaga abun ya kawo ya kai su makura. Saboda su kekunan kullum ƙara ƙaruwa suke a nan Asokoro. Ka gane ai? Amma Maitama kaga babu yawan keke. Duk da su ma ma'aikatan da suke yawanci masu aiki a Maitama za ka same su a Fafe ne. To yanzu akwai babban titi, babban layi da aka yi da ya raba Maitama da Da Fafe.
Da Fafe.
Ka gane ai? To amma duk da haka akwai ɗan wuraren da sai ka yi amfani da keke za ka je, saboda irin waɗannan wuraren akwai tasi ɗin da ake kira along. Wato along shine ita tana kan hanya ne. Ka gane ai? Za ta iya taso daga Wuse tana ɗaukan fasinja Transcorp, ka gane ai, Nitel Junction, ta zo Ghana Street, ka gane ai, ta shiga ta bi Farmers Market ko ta bi wancan layin, ka gane ai, har zuwa wannan junction na Habibat Plaza, wadda shine junction ɗin da zaka samu babban layin da zaka tsallaka ka je Fafe.
Tana aiki.
So su a Maitama ba su da yawa su 'yan keke ɗin, amma sun fi yawa
'Yan keke. Asokoro.
A Asokoro. Ka gane ai? Kuma na Asokoro fa ya yi extending har zuwa Apo Resettlement. Ka gane ai? So waɗannan wuraren harkokin masu ƙaramin ƙarfi ne, kuma wuraren da su ma 'yan keke suke jigilansu a wurin suke samun arzikinsu.
Neman abinci.
Ana musu rijista.
Ka gane ai, suna da rijista, ana ba su plate number, ana ba su, suna biyan haraji, suna yin duk abin da doka ta tanadar Suna yi.
Suna yi.
Amma conduct na direbobinsu watakil shi ya jawo musu wannan abin da ya faru, bisa tarihin da na baka da ya taba faruwa da ministan Abuja.
Minista.
Watakil wani ɗan keke a cikin Asokoro ya yi wani abu da magana ta kai ga minista. Ka gane ai? Yanzu misali in ka taba ɗan keke ya taba motar wani da yake kusa da minista ko dan uwan minista ko wani babban ma'aikaci, in ya gaya ma minista cewa ya za a yi ka bari waɗannan suna yan keken nan suna harassing mutane, suna intimidating mutane, suna ciwa mutane mutunci da cin mutunci da zarafi, kuma suna ɓata mutane motocinsu. Ka gane yayi? Ina ganin yana ɗaya daga cikin dalilan da watakil, ba wai ina faɗa haka ba fa, watakil ne nake cewa watakil hakan ta faru, watakil kuma shi convoy na minista ɗin ya yi karo da wannan ɗin. Ka gane yayi? Akwai manya-manyan kusoshin gwamnati da har yanzu ba su koma gidajen da aka tanadar musu ba. Har yanzu suna zama a irin su waɗannan Governors Lodge da liaison officers da yake duk a wannan wurin suke. Ka gane? Kuma yawancinsu, wasu su tsofaffin gwamnoni, wasu su suna da nasu gidajen a wurin. So komi yana iya faruwa, ka gane yayi? Kuma bugu da ƙari, shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma yana da gida a Asokoro, kuma ya zauna a Asokoro shekara da yawa. Ka gane yayi? So watakil irin wannan abin, duk da yanzu yana villa ne, ka gane yayi? Kaga kamar ga sunan dai manya manya, ba sai na kama sunaye ba, ka gane yayi? Duk yawancin su a Asokoro suke. So watakil abin ya kai musu makura, amma ya kamata su duba duk abin da ka ce za ka cire, sai ka kawo maimakon shi. In ka cire keke, me za ka kawo da zai replacing keke?
To dama misali a ce hakan ne, a misali kenan, a ce misali irin haka ne ya faru ko an taɓa wani daga cikin kusoshin gwamnati misali, kana ganin irin hakan yana faruwa, ya dace a ce su shugabanni kawai sai misali an taɓa su ne sannan za su yi wani abu? Wataƙila ba iya su kaɗai hakan ke faruwa da shi ba, har da wasu, amma ba za su ɗau mataki ba sai lokacin da aka taɓa su. Shin kana ganin hakan ya dace a ga ita gwamnati tana irin wannan?
Eto, bai dace ba, ka gane yayi? Kuma ta wani ɓangaren idan ka duba, mukan ce shugabanninmu ba su san yadda muke rayuwa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai nuna maka cewa sun san yadda muke rayuwa, amma ba ta dame su yadda muke yin rayuwar ba. Kowace irin rayuwa muke ba ta dame su ba, in dai har ba za mu dame su ba, ka gane ai? Ba za mu takura musu ba, ka gane ai? To duk ranar da ka takura musu, to ranar za su Za su ɗauki mataki a kanka.
Za su ɗau mataki.
Babban abu shine idan ka ce ka cire keke, kamar yadda na ce ma, an cire 'yan mashin, an kawo 'yan keke. Ka gane ai? An cire 'yan wannan tasi, a wannan 'yan bus, an yi replacing ɗinsu da mass transit. Waɗannan mass transit ɗin ma su ma aka zo aka cire su, aka kawo waɗannan dogayen Motocin, ka gane ai, wadda ake kira Abuja Transportation wannan, ka gane ai, wannan kamfani.
motoci.
So yanzu abun tambayan shi ministan Abuja shine ya kamata 'yan Najeriya ko 'yan birnin tarayya Abuja su tambaye shi, idan ka cire 'yan keke a Maitama da Asokoro, me za ka kawo da zai maye gurbin waɗannan 'yan keken? Saboda dole ne Mutane su yi sufuri. Kuma ba kowa ne a yadda tsadan mai yake, yadda tsadan sufuri yake, ya rinka ɗaukan fasinja a kuɗin da ɗan keke zai ɗauka.
Sosai kuwa.
Ka gane ai? So wannan shine abun dubawa, sai a sa ido a ga me za a kawo wannan. Amma har idan ba a kawo abin da zai maye gurbin keke ba, to ina tabbatar maka keke tana nan, ba za ta je ko ina ba.
To masu kallon mu, kuna kallon shirin Abuja a Yau ne wadda yake zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kuma a yau shirin namu muna dubi game da haramcin ayyukan Keke NAPEP a nan birnin tarayya Abuja tare da Honorable Habib Muhammad Gajo. Yanzu shirin namu zai je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai dora, sai mu ce a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a shirin na Abuja a Yau wadda yake zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan Abuja. Kuma idan ba ku manta ba, muna tattaunawa game da haramcin ayyukan Keke NAPEP a wasu yankuna a nan birnin tarayya Abuja da shi ministan na Abuja ke ƙoƙarin aiwatarwa. Kuma muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka.
To a Honorable, kamar yadda ainihin aka bayyana, ya ware Maitama da Asokoro, inda a nan ne za a fara wannan haramci na Keke NAPEP. Ba mu sani ba ko a gaba zai iya ƙara tsawaita zuwa wasu yankuna. To amma abun tambaya a nan shine, kamar me yasa ya ware waɗannan yankuna guda biyu kaɗai? Shin misali la'akari ya yi da wasu abubuwa ko da suka faru a baya, shin bari a fara da wannan wajen mu ga yaya abun zai yi, shin zai yiwu a haramta ko ba zai yiwu ba? Ko me kake ganin yasa ya fara ware waɗannan yankuna guda biyu?
To, na farko dai na gaya maka cewa dalilin da zai sa a kawo wannan matakin shine ɗabi'un su masu tuƙa keken.
Su Tuƙawa, eh.
Ka gane ai? Idan suna bin dokokin hanya kuma ba sa goga motocin mutane, ba sa bata motocin mutane, sa'annan kuma ba sa zage-zage da fada, da wani lokaci har da fada zaka ga ana yi.
Zage-zage. Sosai kuwa, eh.
Ka gane ai? Ina ganin za su yi sana'ansu lafiya ba tare da wannan ba. Ka gane ai? Na biyu kuma, dalilin da yasa za ya fara, ni ana wa fahimta, dalilin da yasa zai fara, aka fara da Maitama da wannan wuri ne da ya shafe su. Ka gane ai? Wuri ne da wuraren su ne.
Wuraren zaman mutane.
Wuraren su Yawa, wuraren zaman su ne, wuraren shakatawan su ne, sa'annan kuma wuraren more rayuwansu ne. Ka gane ai? Sa'annan kuma mutane ne da ba su damu da talaka ba, ba su damu da hakkin talaka ba, ba su damu da abin wani hali ne talaka zai shiga ba. Ka gane ai?
Ko kana ganin misali ko da ma su ba su damu duk abun da hakan zai haifar ba?
Eh mana, ai ya kamata a ce ministan Abuja wata rana ya tsaya ya dan tare keke ya shiga. Ka gane ai? Eh, ko daga AYA ya je ya faka motar shi kawai. Ka gane ai? Ko ya tsaya daga ECOWAS
Headquarter.
Headquarter, ka gane ai? ECOWAS Secretariat. Daga nan ma idan ya tsaya ya dan tsaye da keke ce TY TY Dan Juma, Ka gane ai, za ta kai shi.
Haka.
Ka gane ai, zai fahimci ya take ciki, tunda ba kowa ne ya san shi ba. Na ran dan keke da sanin minista.
Ƙwarai, ba lalle ba ne.
Wai bai dame shi ba, ko shugaban kasa ne ma shi bai san shi ba. Ka gane ai.
Shi dai kawai harkar neman sa da yana abu.
Yawwa, shi dai ya ɗauke kai kai ka wurin da zai kai ka, ka biya shi. Ka gane ai, sai rigima ta haɗa ku ne in ka ce ka san ko ni wane ne. Ka san bayan yaƙin duniya na biyu, sojojin da suke dawowa idan sun dan wannan za su ce, "Kai, ka san ko ni wane ne?" Ka gane ai.
Ƙwarai da
Yawa, to irin shi ne. Sai irin wannan abin ya faru. Sa'an nan kuma abin da za ta haifar shine za ta haifar da za ta rage su da yan keken za su koma waɗansu wuraren da ba a hana ba.
Haka, a farko.
Amma masu ƙaramin ƙarfi, talakawa da suke sana'ansu da aikace-aikacensu a wannan Maitama da Asokoro ɗin,
A wuraren. Su zai shafe su.
Su zai shafe su.
Ƙwarai da gaske.
Za su sha wahala. Duk abin da za ka biya su da shi zai koma a
Zai koma wajen sufuri.
Zai koma wurin sufuri, saboda gaskiya tasi tana da tsada.
Ƙwarai.
Ka gane ai. Yanzu ko irin coaster coaster buses ɗin nan da suke ɗauka daga Mararraba zuwa AYA, daga nan AYA waɗanda za su je Wuse su ɗauki hanyar Sakatariya, waɗanda za su je Area 1, sai sun bi ta cikin Asokoro. Ta cikin Asokoro suke bi, sa'an nan su yi connecting da wannan Power House runabout ɗin nan, runabout na Asokoro wadda ake kira Power House. Ka gane, wanda shi zai ɗauki kai kai har Abatuwa, daga Abatuwa ya kai ka Area 1. So duk waɗannan hanyoyin waɗannan manya-manyan buses ɗin ne. Ka gane ai. To amma cikin anguwanni fa?
Yawwa. Tunda su waɗannan motoci yawanci iyakan hanya ne.
Yawwa, a nan gizo take saƙa. So wannan shi yasa muka ce talakawa ne za su sha wahala, kuma da ƙananan ma'aikata.
Haka hatta su ma ma'aikata ai.
Zai shafe su. Ka gane ai. Ya kamata su kawo, kafin ya ce ya hana, ya kamata ya kawo wani abun da zai maye gurbin shi.
Madadin.
Ka gane ai. Ko irin 'yan ƙananan ƙananan tasi ɗin nan idan ya kawo masu ɗaukan mutum uku a baya, mutum ɗaya a gaba, kamar yadda keke take ɗauka, amma su kuma irin 'yar kumbulan nan da ake, ka gane ai.
Eh, ƴar ƙarama.
Eh, wadda za ta rinka ɗauka tana kai mutane cikin anguwanni tana sauke su, to zai rage raɗaɗi.
Unguwanni.
Amma ga bisa dukkan alamu yadda kuma ita gwamnatin take ƙara kuɗin mai, shi ma wani abin shi ma wani matsala ne, don ɗan man da keke yake sha, waɗannan 'yan ƙananan ƙumbulolin
Shi ɗin ma kuma. Za su sha fiye da shi.
za su sha fiye da shi. Ai shi wato da advantage na keke kenan ai.
Eh.
Daɗin shi kenan shine za ka yi aiki da shi a da galan ɗaya, lita 4.
Eh.
Ka gane ai, sai ka wuni kana aiki da shi.
Haka.
Baya shan mai. Ka gane ai. So wannan shine hikimar. To amma kasan hukumomi ne da ba su damu da talakawa, ba su damu da wannan ba. Kawai duk abin da suka damu da shi, ya za su ƙawata birnin Abuja, ka gane ai, ya Turawa za su zo su zauna a Abuja su ji daɗi su yi wane ne, ka gane ai.
Eh.
Duk shi ne abin da ya dame su, ka gane ai.
Eh.
So wannan yana ɗaya daga cikin dalilai ana wa fahimta, ka gane ai.
Haka. To sau da dama.
Don a Asokoro da Maitama ɗin su ma embassies ɗin ai duk a nan suke.
Eh.
Yawancin su duk a nan suke. Ka gane ai. So nan ma akwai Turawa a wurin, ga ECOWAS Secretariat, sa'an nan kuma ga World Bank, Bankin Duniya.
Bankin Duniya.
In ka go kafin ka je ECOWAS Secretariat, in ka fito daga Power House, ka gane ai, Ga ECOWAS Secretariat opposite din shi ga World Bank. Ka gane ai?
Na duk yankunan dai na manyan mutane.
Yawa, so yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa hakan watakila za su ɗauki wannan matakan.
Haka.
Amma ba za ka burge na ɗan ƙasar waje ba idan ya ga talakan ka yana shan wahala.
Yana haka.
Ba abu shi ba abun burgewa ba ne a wurin shi.
Sosai.
Kai kuma kana ganin ka ƙawata wannan.
Kawai bukatan ka dai gari yayi kyau amma ko da talakan ka kuma
Yawa, yawa, kamar kai ne yaranka ba su da kayan sakawa, ba su da takalmi, ba su, ka gane, ba su zuwa makaranta, suna yawo a gari suna, amma kana cikin rundumin gida da kayan alatu da kayan jin daɗi da kujeru na alfarma da wane ne, ka gane ai.
Gida.
So that in waɗanda suke zuwa wurinka su ga kai babban mutum ne, amma in sun duba 'ya'yanka, ka gane ai, za su ga akwai matsala ana.
Eh, za su ga cewa haka.
To shine irin wannan.
To sau da dama ana zargin kamar mu ce gwamnatoci wajen idan an kawo wani tsari wadda kuma an san zai iya haifar da wani abu ko wata matsala, ba za a iya tanadar da wani abun da zai maye gurbinsa ba. Yanzu kamar misali a kwanan nan ana ta batun cewa a wasu yankuna na birnin tarayya kamar irin su Kubwa, irin su Dutse da dai sauransu. Ana ganin cewa yawanci ana ganin 'yan kasuwa suna zuwa suna kasa kayansu bakin titi, kullum sai ƙara yawa suke irin wannan wurare ɗin. Kuma ana ganin wataƙila bai rasa nasaba da irin rushe-rushe da ake ta yi ɗin nan, ana hana su kasuwancinsu a wasu wurare cikin birnin tarayya Abuja. Ba ka ganin wannan ma yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa ake samun irin wannan matsaloli? Kuma idan misali har haka ne, menene hakan zai iya haifarwa ko illan da zai iya haifarwa a ɓangaren tsaron birnin tarayyan kansa?
To na farko dai manya-manyan kasuwanninmu sun cika. Na biyu, waɗannan kasuwannin da suka cika ba su da wurin faki, wurin faka motocinsu.
Wurin ajiye motoci.
Ɗan gefen da ya rage da mutane suke parking, a nan ne mutane suke kasa kayansu. Ka gane ai? In ka je Wuse Market haka za ka gani, in ka je Utako Market haka za ka gani, in ka je Garki Monday Market haka za ka gani. Ka gane ai? So ina ganin Modern Market ne bata samu haka ba saboda bata gama cika ba.
Cika.
Da yake ita kuma an yi ta a kan lungu ne, ba a kan babbar hanya ba.
Eh.
Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa yanzu wani sai kai ta mishi maganar Monday Market sai ce ai bai ma san ta ba, bai ma taɓa zuwa ba, ba kowa yake wannan ba.
Bata ma gama cika ba. Eh. Ya san kasuwa.
Ka gane ai? Sa'an nan kuma idan ka ɗan fita bayan gari, nan ma za irin su Karmo, su Gwagwajuwa, har ya kai Saburi, za ka samu haka. In ka je su Lugbe za ka samu haka. In ka je ta wancan ɓangaren su Takushara har wannan su ma za ka samu haka. In ka ɗauki hanyar Apo, gaba ɗaya hanyar Apo kam har Waro, ina ganin babu wurin da gwamnati ta gina kasuwa sai dai bakin hanya.
Bakin hanya.
Ka gane ai? Su kansu masu sai da kayan motoci 'yan spare part, in ka duba duka su ma shanti shanti ne da kwantena kwantena suke sa kayansu. Ka gane ai? Ya kamata a ce an samu kasuwa a wannan wurin. So sai Maitama. Kaga Maitama ma ba ta da kasuwa. Wani garden ne aka buɗe a nan aka samu waɗannan farmers market ɗin masu sai da kayan gwari.
Eh.
Ka gane ai? Sa'an nan idan ka sai ina ne kuma a Maitama, ina ganin sai irin su Maitama Store. Ka gane ai? Wadda mutane ne suka gina plazozinsu ko supermarket ɗinsu. Ka gane ai? Sai irinsu. So babu ainihin kasuwa da zaka je ka ci a Maitama. To nan ma za ka samu wuraren da ake kasa kaya a kan hanya. So wannan shine Wannan so ita kuma Asokoro, ita ma ba ta da kasuwa. Dan kasuwan da suke ci ba ginanniya ba ce, ita ce ta AYA. Ka gane yayi? Nan ne za ka je ka samu ɗan abu kaɗan kaɗan kaɗan, sai dai ka je su plazas plazas ko manya-manyan store ka saya, ka gane, ka yi cefanenka.
Shaguna.
Ka gane yayi? So nan ma za ka samu kasa kaya akan hanya, wanda duk yadda ka yi sai ka samu masu kasa kaya akan hanya, sai ka samu masu sai da abinci akan hanya, sai ka samu wani mutanen da suke irin ɗan guje-guje da ɗan ƙananan sana'o'i. To wannan shine ya kamata, ba hana keke ɗin ne kawai mafita ba, ka gane yayi, ga mutanen Maitama da Asokoro. Ya kamata a ce sun samu wurin da za su gina kasuwa, kuma su sama ma mutanen da suke harkokinsu a wannan wurin, su sama musu hanyar sufuri da za su rinka yin sufurinsu a wannan wurin ba tare da matsi ba. Amma daga yadda aka yi hanyoyin cikin Asokoro, ba hanyoyi ba ne da manyan motoci za su iya su rinka shiga ba.
Kawai dai iya na ƙananan motoci ne na manyan mutane.
Eh, don ƙananan motocin ma idan wata mota ta yi parking kan hanya ko ta lalata kan hanya, Dole sai dai ɗaɗɗaya ya rinka wucewa.
ba za ka iya wucewa ba.
Ka gane ai? Zai dan matsu, hanyar za ta matse, kuma sai ka ga an samu jerin gwanon motoci. Ka gane ai? So nan ma akwai rashin hanyoyin da motoci za su yi yawa a ciki. So ni in zan ba da shawara, su 'yan keken ya kamata a basu kawai. Ka gane ai?
A basu su ci gaba da.
Eh, amma a kula da yadda suke bin waɗannan hanyoyin, su rinka bin doka da oda, sa'annan kuma su daina cin zarafin mutane akan hanya.
To ta wane hanya misali, tun da ɗazu ka ce duk wani ƙa'ida da sharaɗi suna bi, suna biyan haraji, suna
Sosai. Suna da ƙungiyoyi ai. Suna da ƙungiya, ka gane ai? Wannan ƙungiyar tasu ita take shiga tsakaninsu da hukumomi.
Da gwamnati.
Ka gane ai? So sai dai idan abin ya gagari ƙungiyar.
Eh.
Ka gane ai? Saboda akwai yadda za ka zauna ku yi sasanto da hukumomi, akwai hanyoyin da akwai abubuwan da hukumomi ba za su yadda ba, sa'annan kuma akwai abin da hukumomi za su yadda da kai. Sa'annan kai ma a matsayinka na ɗan kasuwa, ɗan ƙasa, kai ma kana da 'yancin ka ƙi amincewa da waɗansu abubuwan da hukumomi suke yi, so that kamar yadda Bature yake cewa, they will look the other way, sai su ɗauke kai. Ka gane ai?
Eh.
Sai bori ya hau. To wannan shi ne.
To amma
So yana da kyau cewa su ƙungiyar 'yan keke ɗin sun je sun samu hukumar sufuri ta birnin tarayya Abuja, su san meye matsalar, sa'annan menene meye mafita kuma.
Ƙwarai.
Shi yasa na ce maka da za mu fara program ɗin, na so a ce shi chairman na keke ya zo, zai ba da haske sosai akan yadda suke, ko sun fara shigar da magana, ko sun fara magana da gwamnati, ko ga matsayin da gwamnati suka ɗauka, ko ga irin shawarwarin da suke yi tsakaninsu da gwamnati, gwamnatin birnin tarayya Abuja.
Shi ciyaman ya samu zuwa, eh.
Ya kamata duk wannan daga bakin shi za a ji, ba daga bakina ba. Ka gane ai?
Eh. To amma eh.
To da Allah ya sa bai samu zuwa ba, ina gani watakil gaba idan an zai zo ya ba da haske.
Ƙwarai kuwa zai samu ya shigo ya shiga cikin shirin. Eh. To amma misali zai yi wuya a ce harka ta ƙungiya irin wannan ya gagari ita ƙungiyar. Misali ba ka ganin tun zuwan shi ministan dama ya nuna wasu alamu na duk wasu abubuwa da yake ganin kamar shi ba zamani ba ne a ƙoƙarin kawar da su da dai sauransu. Ba ka ganin ko irin shi ne kawai ƙudurinsa ne dama Ya kawar da duk irin wani abubuwan da yake ganin ba zamani ba ne a dinga ganin shi a birnin tarayya Abuja.
Abubakar, barin tambaye ka. Lokacin da Wike yana gwamna a Rivers, ya hana 'yan keke?
Bai hana ba.
Har ta gaban Government House ma keke na bi. A Kano ta gaban Government House keke na bi. Babu jihar da keke baya bi a wannan. Lagos keke na bi har ta gaban gidan gwamna, ɗan keke na bi. Ka gane yayi? So menene yake so ya yi? Duk abin da yake cewa yana din, me yasa bai yi shi a lokacin da yake a garin shi Rivers ba?
Gwamna.
Wannan rushe-rushen ya taɓa yin shi a Rivers? Kai ka taɓa jin cewa Wike ya yi demolition ko ya rushe gidajen mutane ko ya soke filayen mutane? In za mu zauna mu gaya ma kanmu gaskiya, sai mu gaya ma kanmu gaskiya, ka gane yayi?
Wataƙila yana ganin nan ɗin birnin tarayya ne, kuma shugaban ƙasa na nan, duk duniya ana zuwa ana gani, shi yasa yake ganin duk wannan kawai ba zamani ba ne, ya kamata a kawar da su.
Ita Rivers ɗin da manya-manyan kamfanonuwan haƙan mai da gas da suke wurin, da manya-manyan jiragen ruwa da suke zuwa, da Turawa da suke zuwa, da 'yan kasuwa da suke zuwa can Port ɗin, suna jin daɗin rayuwarsu, suna holewa, duk bai ga ya dace ya yi abin da ya ba sai a nan Abuja. Ka gane, ba komai ne hukuma za ta yi ka goyi bayanta ba. Akwai abin da za ka goyi bayanta, kamar yanzu misali maganin da na yi ɗin nan, ka gane ai, akwai laifin su 'yan keken ta wani ɓangaren, ka gane ai, amma su ma ita hukuma in za ta hana, sai ta kawo abin da zai maye shi. Akwai maye gurbi ai, ka gane ai.
Ko ta kawo tsari ma.
Sai ta kawo tsari, a samu wata hanya mafi sauƙin sufuri, ba keken ba, tunda keken ne ba a so, sai a kawo abin da ba keken ba, mutane su rinka hawa, ka gane ai. Su kuma 'yan keken sai su koma wurin da ba hana ba, su ma su yi kasuwancin su a wurin, ai su yi sufurin su a wurin, su samu arzikin su a wurin, su rayu a wurin, ka gane ai. Amma ka zo ka rinka kawo tsarurrukan da zai rinka takura mutane, zai rinka takura talakawa, zai rinka azabantar da, ko da yake an taɓa yin ministan ma da ya ce wai Abuja wai ba ta talakawa ba ce.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya ba. Da aka cire shi minista, da ya koma ya gamu da talakawan shatan. Da ya koma jihar shi ya gamu da talakawan shatan. Kuma har ya mutu ya bar duniya, talaka Abuja kuma zai rayu. Ka gane ai, haka rayuwa take. Ba za ka ce talaka bai da yanci ba, yana da yanci. Yana da yancin ya rayu, yana da yancin ya samu wuta, yana da yancin ya samu ruwa, yana da yancin bin hanya, yana da yancin sufuri, yana da yancin duk yancin da shugaban kasa yake da shi, da kowa yake da shi, duk ɗan Najeriya yake da shi, haka talaka ma yake da wannan yancin, haka kuma ɗan kasuwa ma yake da wannan yancin. So ba za ka zo ka hana mutum kasuwanci shi don kai kana hukuma ko kana so ka kawo tsari ko ka burge mutane ba, ba yin haka.
To Honorable, muna godiya sosai da ba mu dama da kai muka tattauna da kai a cikin wannan shiri. To masu kallon mu, duka duka kuma saboda lokaci, a nan za mu ja da zamun shirin na Abuja a Yau na wannan mako, sai kuma mu tara wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu kan a madadin shi bakon namun, Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa mai sharhi kan al'amura na yau da kullum, wadda kuma a yau muka mai da hankali game da haramcin aikace-aikacen keke napep a wasu yankunan birnin tarayya Abuja, wadda shi ministan Abuja ya ƙudiri ainihin aiwatarwa. A madadin hukumar Kaftan da ta ba da damar kawo shi shirin da kuma abokan aiki suka taimaka wajen ɗaukar shi wannan shiri. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu tara wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Masalam.